أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم دلازم. السلام عليكم. Mun dawo kan diwanin Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu arda wa annabi amin. Za mu tashi muna cikin Salwatu Shijuni fi madin Nabi al-Mamun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna cikin harfin dali, za mu tashi baiti na huɗu nan muka kwana, inda shi ke cewa wa inni Rasulallahi fika mutayyamun falam attakis killan siwaka killan siwaka wa sayyida. Ya Rasulallahi, ni dai wato mutayyamun fika, wa inni ya Rasulallah, ni dai ya Rasulallahi gani nan mutayyamun, wato mutum ne wanda soyayya ya bautar da shi, soyayya ya kaskantar da shi. Dama ana cewa man ahabba shay'an sara lahu abdan. Mutayyamun falam attakis killan siwaka, ni dai a cikin ka wato mai soyayya ne wanda soyayya ya kaskantar ya kyautar, kuma ina murna da haka. Falam attakis khillan siwaka wa sayyida, wallahi ya rasulullahi ban taɓa riƙewa a baya ba, a yanzu ban taɓa ba, a gaba ma ba zan taɓa riƙe khillan badaɗi siwaka koma bayan ka ba, wa sayyidan. Falam attakis khillan siwaka, falam attakis sayyidan siwaka, ban taɓa ɗaukan wani badaɗi koma bayan ka ba, kuma ba zan taɓa ɗauka a gaba ba, kuma ban taɓa ɗaukan wani a matsayin shugaba na mutlaki kafin kai ba, kuma ban taɓa ba zan yi a gaba ba. Sayyidan, kana ganin wanda ya riƙe wani annabi ma a cikin kafiran Makka, wanda ya riƙe wani kafiri ba daɗi koma bayan manzo Allah, Alƙur'ani na ce mana wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakastu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Shi yasa shi ce wala falam attakhiz khillan siwaka wa sayyida. Wani ne ya riƙe makin annabi a matsayin badadin shi, wato Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, da ya riƙi ko Umayyah ibn Khalaf, wato Ubay ibn Khalaf kai, ya riƙi Ubay ibn Khalaf a matsayin badadi, ya sa shi abin da wanda yake ba kyau na rashin kimantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani sai da ya karanta mana irin nadamar da zai a lahira cikin suratul Furqani. In an yi nadama ana cizon yatsa, amma shi Uqbatu ibn Abi Mu'ayth an ce hannu biyu zai ciza, wai mai Abdul Zalimu ala yadai, ba ala anamilihi ba, ala yadai, ba yatsu zai ciza ba, hannayensa duka biyu zai ciza saboda nadama. Yana cewa ya laita ni ina ma na riƙe annabi, na riƙe hanya madaidaiciya ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai to na ina ma ban riƙi wani a matsayin badaɗi ba. Laqad adallani an zikri ba da zani, bayan na musulunta, saboda da dalilin saukan ayar, wato ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam walima da manyan mutanen Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin duk abin da za a yi da manya sai an kira shi, tare da ma Allah na dashi annabi ana kin saƙon, amma sai an kira shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je sai bai ci abinci a wurin ba, sai ya matsa ya ce a in kana so in ci ka karɓi addinin musulunci. Sai ya ce don wannan sai musulunta, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya karɓa. Dan da annabi ya ci abinci, annabi ya ci sallallahu alaihi wasallam. Daga ba sai abokinsa kafiri ya ji labari, sai kira, sai suka haɗu, ya je same shi ki ta masa faɗa, kai abin kunya, ka rasa addinin da aka shiga sai sabon addini, addinin talakawa, addinin yara, addinin kaza da kaza da kaza, kana babba a garin nan kowa ya san darajarka. Sai ce ni fa na karɓi addini kawai dan ya ci abinci. Ya ce to dan ya ci abinci na walima. Ya ce to me yasa za ka karɓa? Bai rabu da shi ba sai da ya raba shi da addini. Da ya raba shi kuma sai ya ce to ai bai isa ba sai ka je ka masa walakanci gaba da gaba. Ya amsa ya je ya Annabi sallallahu alaihi wasallam walakanci, shi Ubayy ibn Khalaf din kenan. To shine wannan ayat ta sauka. Shine ta laqad adallani an zikri ba'da izja'ani, ya baddar da ni gabarin Shari'a, gabarin wa'azi, gabarin alqur'ani, gabarin alqur'ani ba da izjani, bayan ya zo mun, bayan wa'azi ya shige ni, na ji alqur'ani, na karɓa, na musulunta. To wannan nadama sai yayi ta a lahira, kuma hakan ya mutu ba kafiri, ya mutu a kafiri, saboda wannan ayoyi su tabbata cewa hakan zai faru a lahira. Da shi kita falam attakis killan, ni kama Rasulullahi aslan ban taɓa riƙe wani ka khillan a matsayin badadi ba, ba kamar wancan da ya ce lam attakis fulanan khalilan ba, yayi nadama ba. Ni tun farko ma ban taɓa riƙe wani ka a matsayin badadi ba, wa sayyidan ko a matsayin shugaba. Fasusli ya dari ya aminu fala ura uqasi ana an min aribin tamarrada. Ya Rasulullah, fasusli ya dari, wato ka jagorantar mun dari zamani na, wato ka shige mun gaba, ka shugabanci sha'ani na, zamani na, komai ya zama yana hannunka, ya aminu, ya amintacce Allah. Fala'ura, in ka mun haka, hakan zan samu. Fala'ura, ba za a taɓa gani na uqasi ana an, ba za a taɓa gani na ina gogayya da wahala ba, ina shan wahala ba. Min aribin, ina shan wahala daga aribin, wato mutum wanda yake magana irin magana ta banza, tamarrada, wanda ya taurin kai, ba zan taɓa shan wahala da wani ba. Wazid liya hubbi fil habibi fa innani, ya Allah ka ƙara mun soyayya na a cikin masoyina shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innani, ni ɗin nan ra'aytu qusuri, hadda nake cewa wato wa inni rasulullahi fika mutayyamun, to ra'aytu qusuri, nakan ga wato na gaza, ban kai inda ake buƙata ba, na takaita. Ra'aitu qusuri, nakan ga takaitawa na an huquqin, gabarin haƙoƙi na Allah da na manzonsa, wa an huda, da kuma gabarin shari'a. Har yanzu nakan ga na takaita, ban kai inda ake buƙata a shari'a, ban kai inda ya kamata in kai haƙoƙin Allah da ma'aiki ba, radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kamar yadda na sha faɗa, tawadu ne irin nasa a lokaci guda kuma wato fadar Allah tana da girma, akwai manyan annabawa, akwai manyan bayin Allah, akwai shugaban halitta. Mutum in ya je ya samu waɗanda suke gaba da shi sosai, to dole ya ji abin da yake hannunsa bai yawa ba ko bai kai ba, saboda annaba suke da kamala, suke da isma. To duk wali in ya dube su sai ya ji shi ba kowa ba ne, tunda wali bai ma kai sahabbai ba, barantana annaba, barantana kuma annabi Muhammad, ulul azmi na rusul, barantana kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tahalu hayati summa mauti, ya ubangiji ina roƙonka albarka wannan soyayya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama tahalu hayati, rayuwata ta yi zaƙi, ta yi daɗi, summa mauti, mutuwa na mai daɗi. Yana cewa hayati ya tahalu bil mahabbati wattuka wa mauti ya halu bishuhudi kazaliki asiru ma'al abrari bil jazbi salikan sabilal musqaffa bayna sublil hawaliki wa anna menene wa hal ya tura anna nasiru bi taibatin wa namshi bi jiddin bayna tilkal madariki, radiyallahu ta'ala anhu. Rayuwata ta yi daɗi a can ɗin inda ke faɗi, rayuwata ta yi daɗi bil mahabbati wat tuqa, da soyayya da tsoron Allah. Ba abin da ke sa rayuwa ta yi daɗi kamar abubuwa guda biyu: son Allah da annabi ya cika zuciyanka, tsoron Allah da kiyaye dokokinsa ka same shi. To ba abin da yake daɗi a rayuwa irin wannan, bil mahabbati wat tuqa. Wa mauti ya halu bis shuhudi kazaliki, mutuwa ta kuma ta yi daɗi ba da aljanna ba, an da maqamus shuhudi, in kai matsayin lillazina ahsanul husna wa ziyada, bayan sun shiga aljanna ma a ƙara musu. Malaman tafsir suna cewa ziyada a nan shine ganin Allah a lahira, hujun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. To summa mauti, rayuwa ta yi daɗi, sannan mutuwa ta ma ta yi daɗi. Fa inna ni in ji shehu da ifin rauna rauna ne, zalilun kaskantacce ne. Qad fazi'tu li ahmada, gani na rugo na zo inda Annabi Ahmadu alaihi salatu wassalam yake, ina neman mafaka da shi. Anan kaga Zai gaya maka ainihin waye shi Ibrahim Kaula radiyallahu. Kaga yadda yake kaskantar da kai, yake nuna shi ba kowa ba ne a fadan manzo Allah, yake nuna ya zo ya fake. To irin wannan wanda yake annabi wannan kallo, a ce wai waɗansu sun zo suna faɗin maganganu akan sa marasa daɗi, su ce suna bauta masa ko suna wani abu, kuma a ce sun masa adalci, ai ba su masa ba. Ai ma kana li basharin an yutiyahu Allahul kitaba wal hikmata, an yutiyahu Allahul kitaba wan an yutiyahu Allahul kitaba wal hikmata wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa ma kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna. Ai ba zai yi ba. Allah bai taɓa baiwa ma wani bawan Allah da irin wannan ba. Kuma Shehu shi ya gaji mirasi mai ƙarfi na annabta, wato ilimi da wilaya kenan. Ya gaji wilaya, kaga ko ai ba zai taɓa cewa kunu ibadan limin dunillah ba, sai dai ce kunu rabbaniyin. Kuma haka muka ga ya tarbiyyantar da almajiransa, manyan shahanan sun zama rabbaniyun din, al'ulama'ur rabbaniyun. Arfa zaitu li ahmada halawatu mauti wattisa'ul limajja'i wa luqiya habibillahi afdalu man hada. Babban buri na, inji Shehu radiyallahu anhu, na fake da annabi ne saboda in samu halawatu mauti, daɗin mutuwa na, wattisa'ul limajja'i, in samu makwanci na ya yalwata, kamar yadda zuci hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi ma min yawm ma min shay'in lam akun arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha hatta aljannata wan nar wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qabri kamisli aw ka hay'ati fitnati ad-dajjal yuta ahadukum fayuqalu lahu madha taqulu fi hadha ar-rajul amma al-mu'minu aw al-muqin fayaqulu hadha Muhammadur rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda فآمنا به واتبعناه وأما الكافر أو المنافق فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلت. Ba mu taɓa ganin ranar tashin hankali kamar ranar ba. Sahabbai ga tsoro usan wala haninun. Annabi sai tambaya ke, kowa ma ya tambaye ni, duk mai son tambaya tambaya. Wallahi babu wani abin da da ban san shi ban gani ba face Allah ya nuna mun inda nake tsaye a nan tare da ku. Hatta aljanna da wuta Allah ya nuna mun. An mun wahayi cewa Allah zai jarabe ku a kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi babu abin da da ban gani ba face Allah ya nuna mun ina tsaye a nan wurin, hatta aljanna da wuta. An mun waye cewa ku ɗin nan za a jarabe ku a kabari, za a tashi ɗayan ku a nuna masa ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce me za ka ce dangane da wannan mutumi, ba za ta qulu fi hasar rajul? Yace mumini ko mai yaƙini sai ya ce wannan shine Muhammadu manzon Allah, ya zo da shiriya da ayoyi bayyanannu, muka bi shi muka imani. Yace kafiri ko munafiki shi ko in ya dube ni sai ya ce ban sani ba, ni ma na ji mutane suna magana na faɗi abin da suke faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mumini sai a ce masa nam salihan. Kafin a ce masa nam salihan sai an ce masa dago kanka, sai a nuna masa gidan jahannama, gidansa na wuta, shi mumini. A ce kaga ce inda ake ta azaba, da nan ne gidanka da wuta, amma tun da ka gane annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu an fasa, ba za ka je wuta ba. Sai a je biyo nan na dama, kaga ta inda ake wadaƙa ake waje ga waje ga aljanna, yanzu nan ne gidanka. Annabi ya ce fa yuwassa fi qabrihi qadru 70 zira'an aw kama qala imma zamana. Sai a yalwata kabarinsa gurgudan zira'i 70. Amma munafiqu sai a ce masa nam salihan, ci gaba da baccinka, da mun san kai mutumin kirki ne. Sai a yalwata masa kabarinsa. Yace amma kafiri ko munafiki shi ko ya ce bai sani nan ba, sai a gwada masa gidansa na aljanna, ce kaga can da gidanka da ba, tunda baka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu an fasa ba za ka samu.